Kwanan nan na ga wani malami yana faɗan falalan abar kumbada. Shehu Ibrahim a cikin diwani yana da wata ƙasida da ake ce mata abar kumbada. To bari ku ji Shehu Mansur yana faɗan falalan ita abar kumbada. Eh, abar kumbada. Bari ku ji, shine na ƙarshe.
Mutumin da yake da layar a barkun bada na hawal marabi yalbahu, da zai shiga shagon wanda jarin zai kai, take daga shigarsa jarin zai rayu. Duk mutumin da yake ɗauke da layar a barkun bada.
Duk mutumin da yake da layar, shi fa wannan abar kumbada ɗin fa waƙe ne na diwani fa shi Ibrahim ya fa. Duk da a cikin waƙin ya faɗi siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki wanda hadisi ya faɗa, sai ya ɗauki kalmomin sai ya sa su. To amma fa hadisin da aka ciro wayannan kalmomin aka yi amfani da su na siffar annabi, shi hadisin bai samu wannan kima ba, amma fa shi kalmomin da aka haɗa sai ya zama to shi ke da wannan kima. Bari ku ji.
Mutumin da yake da layar a barkun bada na hawal marabi yalbahu, da zai shiga shagon wanda jarin zai kai, take daga shigarsa jarin zai rayu. Duk mutumin da yake ɗauke da layar a barkun
Kaji, wayan kana ɗauke da layan abar kumbada, in ka shiga shagon mutumin da jarinsa ya karye, da ka shiga jarinsa zai dawo. Kun ji ɗaya? To bari ku ji dole.
Bada na hawal marabi yalma'u, da zai shiga gidan mutumin da 'ya'yansa suka lalace suna shaye-shaye, albarkar mai suna mai sifofin Allah tabaraka ta'ala zai tsarkake su, za su gyaru, halayen su zai daidaita, kuma zai same su yadda yake so. Inda mai layar a barkun bada na hawal marabi yalma'u, ko mai shanta ko mai karanta ta, za a yi hadari a jirgin ruwa a ga ya dilmiya. To kai ka ci aya shi a tiku ya ce wanda yake karanta a barku ko ya laya ko yake sha ba zai dilmiya ba, ga wanda ya dilmiya ba dilmiya ba, diamond zai ko kuma kaga yayi gobara ba.
Ba dirmiya ya ba. In mutum yana ɗauke da layar, ko a jirgin ruwa ko a yana aka yi gobara, ko a kaga jirgi ya nutse. Eh? Ka gane? Sai ya ce ba nutsewa yayi ba, damun zai ɗauko a ruwa ne, kai ne kaga kamar ya nutse. Kaji?
Gobara ba, mafarki yake. Ka san abin da na bala'i mutane su gani sai su ɗauka ya faru, mafarki suke, amma in sun farka za su gane ba gobara.
To kaji? Saboda haka kaga shi ma kenan ba gobara aka yi ba. Allah madaukakin sarki ya mana tofi. Da gidan shi bai ƙone ba ko? To kaga wallahi wani abun sai mutanen nan sai su. Abinda nake cewa farko, akwai dan uwa Malam Shu'aibu, matarsa ta haihu ko an mata aiki, Allah ya ba maman lafiya. Ta samu yarinya, an sa ma sunan mahaifiyarsa da ta rasu, shi ma sunanta Aminatu. Muna roƙon Allah ta'ala ya mata albarka, Allah kuma ya ƙare ta da lafiya. Haka nan ɗan uwa Malam Usman Shano bai bullo bai ko? Eh, da Allah ya ƙara rufa mai asiri. So a madadina da madadin ƴan uwa da suka hallara gurin biki aka yi abubuwa, muna godiya, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Magana ta ƙarshe da zan yi, magana watakila guda biyu zan yi in rufe karatun nan. Satin da ya wuce na ja hankali akan abin da ya shafi abin da ke faruwa a dangane da yanzu nan ina tahowa a hanya nake jin bayanan da Barista Audu Bulama yake. To kafin in zo nan, jan hankalin da zan yi shine yankin nan yana cikin dalilan da yasa ko ga mun ɗauki kusan wata 6 muna ta bayani, ba za ku gane abin da muke nufi ba, saboda ita maganar tsaro ba komai kake zuwa ka ce sai ka yi ta akan social media ba. Su kuma mutanen mu so suke yi komai in ba a social media aka yi shi ba. Ko bayanan da muka zo muka yi a nan, yanayi ne ya baye ga wasu abubuwan, dole sai mun faɗe su. In ba haka ba, abin da ake yi ana yi ba za ka san cewa ma me ake yi ba, saboda ɗabi'ar da Allah ya wa mutanen yankin nan shine sanda Allah ya mana ni'ima ba mu cika gode wa ni'imar ba, shi yasa kullun Allah ke azabtar da mutane.
Saboda sharaɗin ƙari Allah ya cewa la in shakartu, wallahi sai kun gode ne zan ƙara muku. To zaka ga duk mutumin da ya tashi yana so ya ceci al'umman nan sanda bala'i ya afko mata, to a daidai lokacin kuma wasu ke tashi ba su da abokin rigima sai kai.